Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ƙanin Uba, wanda Umma Arfa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi ya kunsa na Ƙanin Uba. Ƙanin Uba babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dubai ƙarfe 4:30. Nisha zaune kan cinyar mamma wato mahaifiyarta. Wayar ta ce ta fara ringin ta yi banza kamar bata ji ba. Mamma na lura da yanayinta ta ce, "Haba Nisha, tun da ake kiran ki amma kin ki ɗauka. Anya ba kya tunanin wulakanci babu daɗi?" Nisha da ta gama sauraron faɗin mamma ta ce, "Mai mamma kar ki wani damu fa. Ba shi da amfani a rayuwata." Waye? Mamma ta tambaya. Amar ne. A zabura mamma ta kalle ta kana ta ce, wato har kanki yayi ƙwarin da zaki ki ɗaukar wayar Ammar ko? Kin manta waye mahaifinsa? Kin manta wani matsayi mahaifinsa yake da shi a ƙasar nan? Nisha da ke wasa da yalwataccen gashinta ta ce, kar ki damu mai mamma. So babu ruwansa da kuɗi, mulki ko dukiya. Nisha ta faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Ture ta mamma ta yi tana cewa, ai ko auren Ammar kamar an yi an gama. Za ta sanya kuka mamma ta ce, kar in ji ko tarinki. Da gudu ta shige site ɗinsu kasancewar su biyu ne mata maza biyu. Tana shiga ta samu Poja a kwance tana chat kan royal bed ɗinsu. Faɗawa jikinta ta yi tana kuka kana ta ce, Anti Poja, mamma tana ƙoƙarin yanke hukunci a kaina ba tare da ta yi bincike ba. Kashe data Poja ta yi tare da mayar da attention ɗinta ga Nisha ta ce, Kar ki wani damu lil sis, because mamma saboda wani dalili take son ki da Ammar. Amma idan kika nuna mata baki damu ba, za mu san inda za mu yi. Wow, na gode my sweet Poja. Nisha ta ce tare da manna mata kiss a kumatu. Mamma da ke bakin ƙofa a tsaye tana jin duk abin da suke tattaunawa a kai ta girgiza kai ta koma special falon su ta zauna. Kana ta zurfafa cikin tunani. A zuciyarta ta ce lallai dole in san abin yi saboda da arziki a gidan wasu gara a gidanku, a gidanku ma a ɗakinku. Ta miƙe tana zagaye falon, ta kai minti 50 a haka. Sallamar Imam wato mijinta ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da take yi. Cikin harshen Larabci ya ce Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam mamma ta ce cikin harshen su mai daɗin sauraro. Mamma ta je gare shi tare da rungume shi ta ce masha Allah cikin harshen Hausa. Har ka dawo? Eh Imam ya ce yana murmushi kana ya zauna. Kasancewar suna mu'amala da Black Tea wata 'yar aikin gidan ita ma Balarabiya ta fito ɗauke da small glass cup ta ajiye a gabansu. Imam ya ce masha Allah. Jiyo kiraye-kirayen sallah daga masallatan anguwar tasu duk da ba ta da yawaitar mutane. Imam ya miƙe tare da ƙara rungumar mamma a karo na biyu ya ce, idan na dawo zuwa bayan isha'i za mu yi karatu da su Poja. Kowa ya zama cikin shiri. To mamma ta ce cikin rashin jin daɗin haɗa kan yaran da yake yi. Dan a time ɗin akwai tata manufar da take son shigarwa. To ta ce shi kuma ya fice. Bedroom ɗinta ta wuce ta shiga toilet ta yi alwala ta fito tare da shimfiɗa sallaya ta kabbar sallah. Tana idarwa ta miƙe ko addu'a ba ta yi ba ta tafi site ɗin su Nisha. A zaune ta same su kan sallaya sun idar da sallah ta zauna a bakin bed ta kalle su da murmushi ta ce, Masha Allah yara na ina alfahari da ku. Su ma ɗin murmushin suka yi kana suka ninke sallayar suka ijiye ta a durowa suka dawo bakin gado suka zauna a tare. Imam ya ce akwai karatu cikin farin ciki Poja ta ce, Nisha mu riga Imam zuwa falonsa. Da gudu suka miƙe suka bar ta a gurin, tashi ta yi ta koma na ta site ɗin ta zauna kan stool tana tunani. Suna shiga falon Imam suka shimfiɗa sallaya kasancewar kiran sallar isha'i da suka ji. Bayan sun idar kowace ta yi addu'o'inta suna zaune suna hira suka ji gyaran murya game da sallamar Imam. Amsawa suka yi cikin natsuwa Imam ya ce, Yau akwai kyauta mai tsoka duk wacce ta gaya min yadda ake wankan gawa. Cikin tsoro da fargaba suka kalli juna, Poja ta yi murmushi kana ta ce, Imam, ni dai za ni famasi siyo magani na ya ƙare tun jiya. Nisha ce ta yi kalar tausayi, Poja ta taɓo ta tare da yi mata kyafce da ido alamun ita ma ta ƙirƙiro ta ta ƙaryar su fece. Cikin ina Nisha ta ce, Imam, kaina kamar zai fice don Allah kai min addu'a. Matsowa ta yi Imam ya kama mata kai tare da kwararo mata addu'o'i ya ce ta bi Poja su karɓo magani. Da gudu ta fice suna murna. Murmushi Imam ya yi, shi kam Allah ya zuba masa son ‘ya'yansa su huɗu mata biyu maza.
Kasancewar mazan ba a Dubai suke karatu ba, a Egypt ne. Mamma na jin shigar su site ɗinsu lokacin ta fito sanye da lafaya mai kyau baki, kasancewar ta Balarabiya. Sai ya amshi fatar ta, da sauri ta bi bayan su ta shiga. Tana shiga ta same su a zaune suna dariya. Mamma ta ce, "Kun yi wa Imam wayo ko?" Dariya suka sa tare da cewa, "Afuwan mamma, kar ki gaya masa." Mamma za ta yi magana ta ji wayar tana ringing, ɗagawa ta yi ta ce, "Imam, ina gurin su Foja, ga nan zuwa." Da sauri ta fice ta nufi site ɗin Imam, zaune yake kan wani kyakkyawar kafet da ya ƙawata ilahirin falon. Mamma ta shigo da sallama, amsawa Imam ya kana ya ce, "Kin tafi kulawa da yaran ki, ni kin bar ni ko?" Haɗa hannuwan ta mamma ta yi kana ta ce, "Afuwan ya habibi." Jinjina kai Imam ya yi kana ya janyo wani plate mai ɗauke da dabino daga baruwa ya miƙa wa mamma. Karɓa ta yi ta ijiye a gabanta, ta dube shi ta ce, "Ya habibi, ina son magana da kai." Cikin fahimta ya ce, "Habibati, ina jinki." "Am dama na ce mai zai hana ka ba wa yaran nan zaɓi su fito da mijin aure?" Jim Imam ya yi don har gabanta ya fara faɗuwa, tana ji a ranta ba zai aminta da ƙudurinta ba. Imam ya ce, "Ba na son in yi wa yarana auren dole, zan ba su time nan da wanya kowace ta fito da miji." Cikin firgici ta ce, "Haba habibi, shekara ai ta yi yawa wallahi. Gaskiya a rage, ina laifin wata 2." Zaro ido Imam ya yi kana ya ce, "A zahiri dai 'ya'yan nan naki ne. Ko wani ne yake fitar haka ba za ki ji daɗi ba." Turbana fuska mamma ta yi kana ta ce, "Mutuncin kowace mace ɗakin mijinta fa. Na sani, ya kamata ki gyara maganar ki. Ko da suka gama makaranta ai ba matsa masa za a yi ba, 'ya'ya mata ne fa." Har za ta miƙe Imam ya kamo ta tare da zaunar da ita ya ce, "Fushi kika yi daga faɗar gaskiya?" Juya fuska gefe ta yi don bai lura ba ne hawaye ma take yi. Ƙarar dabino ya yi sa mata a baki, babu musu ta karɓa. Tunowa ta yi aida kissa mai zai sauko da watan nan da ya sa ta yi murmushin yaƙi ya ce, "Ah, ai Imam babu komai, ya wuce, kar ka damu, Allah ya kai mu lokacin." Cikin jin daɗi Imam ya ce, "Amin."
Washe gari an tashi da wani sanyi mai shiga jiki. Tun bayan sallar asuba da mutanen gidan suka yi babu wanda ya ƙara fitowa har ƙarfe 12. Sai 12:30 mamma ta fito jikinta sanye da rigar sanyi. Hannunta cikin aljihunta ta zauna a falo tana huci. Kai tsaye ta wuce site ɗin su Foja ta same su suna ta bacci. Yayi blanket ɗin da suka lallaɓa mamma ta yi kana ta ce, "Ku fa tashi, ƙarfe 1 saura." Da sauri suka duro ƙasa cikin mamaki, mamma ta ce, "Ku wai bacci baya isar ku ne?" Murmushi suka yi, Nisha ta ce, "Mamma, ai bacci akwai sweets." Ba tare da mamma ta tsaya saurarar su ba, ta fice ta tafi site ɗin Imam. Samun sa ta yi yana shirin fita da wani file a hannunsa ta ce, "Ya habibi, ina zuwa?" "Gurin aiki ne suka buƙaci in tafi da takardun kamfani ɗina." "Masha Allah habibi, ka ce arziki ya kusa bunƙasa." Cike da farin ciki ya ce, "Insha Allah," ya rungume ta ya fice. Yana fita ita ma ta yi falonta ta nemi guri ta zauna tana jiran ma'aikatan gidan su haɗa breakfast. Dan yau ba ta jin shiga kicin. ‘Yan matan ne suka fita cikin riga da wando na Pakistan, ya yi musu kyau sosai. Suka durƙusa tare da gaishe da mamma, amsawa ta yi cike da farin ciki ta kalle su ta ce, "Ya kamata a ce kowaccen ku na gidan mijinta." Murmushi Foja ta yi ta ce, "Mamma, ai muna tare da ke, babu inda za mu." Zaro ido mamma ta yi, "Lalle kuwa kun ɗau jan aiki. Ni babu daɗi aka ɗauko ni daga Egypt aka kawo ni nan Dubai." Murmushi Nisha ta yi ta ce, "Mamma, ai ke kin samu mai son ki." Da kallon mamaki mamma ta kalli Nisha kana ta ce, "Ke baki samu mai son ki ba ne?" Nisha na dariya ta ce, "Wallahi mamma, samarin yanzu mai yaudara ne." Shiru mamma ta yi, sai Foja ce ta ce, "Tabbas kin yi gaskiya." Suna cikin magana wayar mamma ta fara ringing. Ummin Ammar ne ke yawo akan screen ɗin wayar. Cikin saita murya mamma ta ce, "Allah ya taimake ki, barka da safiya." Daga can ɓangaren Ummu Ammar ta ce, "Ya big girl ɗinmu?" "A tana lafiya wallahi," mamma ta faɗa. Ummu Ammar ce ta ce, "An jima ɗanki na nan zuwa fa." "Ok," mamma ta ce, "masha Allah, Allah ya kawo shi, muna maraba." Cikin jin daɗi Ummu Ammar ta ce, "Na gode," ta kashe wayar. Waigawa ta yi, ta ga babu Foja babu Nisha. Miƙewa ta yi tana zaga site ɗin nata ta hango su kan dining suna breakfast. Murmushi ta yi ta ƙarasa inda suke ta ce, "Ina ta neman ku, ashe kun yo nan." Gyaɗa mata kai suka yi, mamma ta nemi guri ta zauna, ita ma ta zuba tea ta fara sha. Bata kai ga ƙarasa shanyewa ba, ta kalli Nisha fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "'Yar albarka, Ammar na hanya." Wani mummunar faɗuwar gaba Nisha ta ji, ta kalli mamma da ke murmushi ta ce, "Haba mamma, na ce ba na son sa, ana so dole ne?" Nonsense, kar ki so shi man, wallahi idan kika ga ba a yi wannan auren ba sai dai babu ne. A gigice Foja ta ɗago ta kalli mamma za ta yi magana sai kuma ta fasa.
Kuka Nisha ta fashe da shi cikin takaici, da muryar kuka ta ce, "Mamma, ya kamata fa ki gane yanzu ba time ɗin auren dole ba ne. Yanzu kowace mace ita take zaɓar mijin aure, so ni dai ba zan aure sa ba wallahi." Tas ta ji saukar mari a fuskar ta. Mamma ta ce, "Ke ba abin alfaharin ki ba ne a ce kin aure ɗan gwamno ɗin Dubai? Ba ni ba, hatta Imam ina da tabbacin ya ji wannan labari zai so hakan. ‘Ya'yanki su taso cikin naira, haka ma yayarki." Foja hawa yana zuba a fuskar ta ce, "Mamma, wannan ba adalci ba ne. A matsayinmu na yaranki ya kamata ki ba mu zaɓi mu fito da wanda muke so." Wani mungun kallo mamma ta yi mata, kana ta ce, "Na ki ba ku zaɓin. Da ina tunanin ke ma ba za ki bani matsala ba idan na zo nema miki miji, amma tun yanzu yake son ta ci gaba da bijire min." Sun koyar da kai suka yi dukkan su, idan Foja na zubar da hawaye. Nisha koji take yi zuciyarta kamar an soka mata kifiya. Bari in shiga kicin ɗora masa abinci mai rai da lafiya. Duk cikinsu babu wanda ya kula ta, bare ya nuna ya ji abin da ta ce, ta miƙe tare da wucewa kicin. Samun 'yan aikin gidan ta yi suna hidimar ɗora abincin rana, ta koma gefe ta yi amfani da inda ba su ɗora komai ba. Abinci mai rai da lafiya mamma ta yi wa Ammar tare da lemo irin nasu na Larabawa. Da kanta ta dinga fito da abincin tana kaiwa falon Imam. Tunda ta ga Imam baya nan, bayan ta gama jerawa ta koma gurin su Nisha, ta kamo hannunta ta ce, "Tashi ki je ki yi wanka, ya kusa isowa." Ba tare da ta yi musu ba suka miƙe a tare da Foja. Mamma ta ce, "Foja, ki yi mata kwalliya mai kyau." Murmushi Foja ta yi ta ce, "To," a zuciyarta ta ce, "Ke har yanzu ba za ki gane ba sam." Suna shiga bedroom ɗinsu suka zube a gado, Nisha ta fitar da iska mai zafi. Za ta yi magana Foja ta rufe mata baki tare da cewa, "Aya, tashi ki je ki yi wanka." Bata iya yi mata musu saboda soyayyar da ke tsakaninsu, kowanne baya son ya ga ɗan uwansa ya shiga damuwa. Cire kayan jikin da ta yi ta ɗaura towel ta shiga toilet, ta daɗe kafin ta fara wanka, sosai take jin zuciyarta babu daɗi. Brush ta ƙara yi kana ta yi wanka ta fito ɗaure da pink ɗin towel ta zauna kusa da Foja da ta zurfafa cikin tunani. Taɓo ta Nisha ta yi amma shiru, sai da ta hura mata iska a fuska sannan ta sauke dogon numfashi ta ce, "Har kin fito?" Fuska irin ta mai damuwa Nisha ta ce, "Anti Foja, kina ƙoƙarin sanya ni farin ciki amma a kaina ke kin faɗa damuwa. To ni ta ya zan yi in yi farin ciki?" Rungumo ta Foja ta yi idan tana zubar da hawaye ta ce, "Yanzu dai tashi kar mamma ta shigo." Nisha da ta ɗauka soke maganar hirarta da Ammar ta yi raurau da ido ta ce, "Haba Anti Foja. Ke ma haka za ki yi min? Ba ma da wani zaɓi da ya wuce ki yi kwalliya ki fuskanci Ammar kawai, ko ma menene." Gaban miro ta je ta ja stool ta zauna tare da zuba madubin ido. Tasowa Foja ta yi ta ɗauki lotion ta shafa mata, kana ta shafa mata powder tare da pink ɗin jan baki. Ta gyara mata gashin girarta, kasancewarsa farare kwalliyar ta yi mata kyau. Durowa Foja ta buɗe tare da ɗauko mata sari green ta sanya mata, kamar dan ita aka yi shi saboda karɓar fatar ta da yayi. Foja ta ɗauko warwaro da sarƙa da agogo da takalmi plate ta sa mata, ita dai Nisha bin Foja take yi da kallo. Turaruka ta ɗauko tare da feshe ta, ta kamo hannunta suka fito. Ba su sami mamma a falo ba, suka wuce bedroom. Suna shiga suka same ta tana sanya mata haɗaɗɗiyar sarƙa, ga wani tsadaddan sari da ta sa. Da kallon mamaki Foja ta kalli mamma ta ce, "Mamma, wannan sarin fa? Na san Imam yana da kuɗi na rufin asiri, amma a tunanina wannan sari ɗin ya kai lak 5." Zaro ido mamma ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Au, tambaya ta ma kike yi?" "Afuwan mamma," Foja ta ce tare da wayan cewa da kamo hannun Nisha ta ce, "Kin ganta nan mamma, ai ta yi kyau ko? Gaskiya Ammar ya zo ya bani kyauta dan na gyara masa amaryarsa." Murmushin jin daɗi mamma ta kana ta ce, "Ai ko za ki ga ɓarin kuɗi, bari dai ya zo, na san dukkan ku babu wanda ya san shi." Sai magana ta waya. Za ta ƙara yin magana wayarta ta fara ringing, ɗauka ta yi tare da sallama. Umma Ammar ta ce, "Ya iso, gashi nan zai kira ki." To to, mamma ta ce, "Ina jira shugaba ta." Kashe wayar Umma Ammar ta yi, sai ga kiran Ammar ne ya shigo wayar ta, kasancewar tunda suka shirya abinsu ta yi saving lambar sa. Ya sa sunansa ya fito. Da sallama ta ɗaga cikin sassayyar muryar sai ya ce, "Gani a bakin gate." Ware ido mamma ta yi kana a fili ta ce, "Wannan wani irin sarki ne?" Ta koma gurin Sinisha ta ce, "An gama gyara komai a ɗakin Imam, ga Ammar can a waje. Maza ki shigo da shi." Foja ce ta kalli mamma kana ta ce, "Ba yana gadara da naira ba, me yasa bai zo da mota ba?" Hararar ta mamma ta ce, "Idan kin gama gaya min magana sai ki sake mata hannu ta isa gurinsa." Daga faɗar haka mamma ta juya ta nufi bedroom ɗinta. Tana saƙa da warwara, bata tun lokacin da ta ce, "Idan yarinyar nan ta wulaƙanta yaron nan na shiga uku." Foja ce ta kamo hannun Nisha ta ce, "Kar ki nuna masa komai, ai hira ba aure ba ce. Ni na san plan ɗin da za mu shirya, ki bani nan da 2 weeks.
Nisha dai babu abin da ta ce suka tafi yi wa Ammar iso. Fitar su ke da wuya suka buɗe gate, ganinsa suka yi a tsaye ya juya baya. Nisha ta taɓo Foja a hankali ta ce, "Mai anti jibe shi fa. So yake idan mun zo mu yi masa magana?" Foja da ke karewa yanayinsa kallo ta kalli Nisha ta ce, "Lil sis, kin san me?" Magana ta yi mata a kunne wanda ni ban ji mai ta ce ba. Gani na Nisha ta yi murmushi tare da karasawa inda Ammar yake tsaye. Cikin harshen ta mai daɗin sauraro ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikis salam, Ammar ya ce tare da juyowa suka yi ido biyu da Nisha. Kallo suka fara yi wa junansu, a ransa ya ce, Allah ya yi halitta a nan gurin. Tabbas idan na samu wannan tsaleliyar yarinyar na huta. A fili ko ya murmushi kana ya ce, "Barkanki da zuwa Gimbiya Nisha." Murmushi ta yi wanda ya ƙara bayyanar da asalin kyawunta ta ce, "Mu je ciki." Tana gaba yana binta a baya har suka iso falon Imam. Ta yi sallama ta shiga, shi ma yi sallama ya shiga. Zama ya akan sofa tare da ijiye wayar hannunsa a gefe, kana ya mayar da kallonsa ga Nisha. Da kanta yake a sunkuye, zuciyarta take saƙa mata wani lamari. Janyo tabil ɗin da mamma ta ijiye abinci, Nisha ta yi tare da ɗaukar ludayin zuba abinci. Ta zuba masa, kana ta ijiye masa a gabansa tare da zuba masa lemu. Ta dawo ta zauna, kowane motsi ta yi idan suna wurin. Ya kasa koda giftawa, cokali ya sa ya fara cin abincin, cokali uku ya ce, "Alhamdulillah," kana ya kalli Nisha ya ce, "Da farko dai suna na Ammar, na san kina da labarin mahaifina ko?" Eh, Nisha ta ce, ya ci gaba da magana. "Ina son a yi bikinmu nan da sati 2, so ba na so a ɗauki long time." Wani wahalallen ajiyar zuciya ta kana ta ce, "Ai ba matsala." Ba wata hirar kirki suka yi ba, shiru ya fi yawa a cikin hirar tasu.
Ya miƙe tare da cire wasu maƙudan kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata. "A'a, ba zan karɓa ba," Nisha ta ce cikin tsoro.
Murmushi Ammar ya yi, "Idan har kina so na, wannan ba komai ba ne, zaki more a rayuwa."
Nisha ta ce cike da takaici, ta wuce ta bashi guri. A ransa ya kaddara kunyarsa ce ta sa ta barin gurin. Ya kira wayar mamma, ringin ɗaya mamma ta ɗaga. Jiki na rawa ta ce, "Assalamu alaikum ya Ammar." Wa alaikum salam, Nisha ta wuce, ina son bata wani abu. Da gudu mamma ta zubo ta nufo ɗakin Imam, ta ga kuɗi zuba akan tebul. Waro ido ta yi kana ta ce, "Son da fatan umman kana lafiya ko?" I lafiya, gashi a bawa Nisha. Cikin rawar hannu mamma ta karɓa tare da godiya sosai. Ya fice cikin takunsa na ƙasaita. Bin sa da kallon mamma ta yi tana rungume da kuɗaɗe a hannunta. Har za ta zauna sai ta ruga side ɗinta da gudu ta zube kuɗin akan bed ɗinta. Tana mai jinjina yawan kuɗin, a fili ta ce, "Na warke, haihuwar ‘ya mace ni'ima ce." Sai kuma ta fashe da kuka, ta ɗau lokaci tana kuka. Bugun ƙofar da ta ji ne ya sanya tattara kuɗin ta tura cikin hijab ɗinta. Tare da zama a kansu, tana daga zaune ta ce, "Masha Allah, shigo." Fuja ce ta shiga, fuskar ta ta yi ja tsabar kuka. Ta durƙusa gaban mamma ta ce, "Mamma afuwan, ya zaki yi haka? San bai kyauta ba." Hannu mamma ta sa haɓar ta kana ta ce, "Da na yi me kenan?"
Foja da har yanzu kuka take ta ce, "Kina sane wannan ɗan akuyan yana maganar wai a yi bikin Nisha nan da sati 2 ko 3, har da yaushe suka haɗu."
Cikin masifa take maganar tsabar ɓacin rai. Kallonta mamma ta tsaya yi, daga bisani ta ce, "Za ki hana ne? Ina jin ko Imam bai sai hana ba, ubanku kenan, bare ke yar ciki na." Mamma ta faɗa tana nuna Foja cikin zafin rai. Da sauri Foja ta fice ta koma site ɗinsu, samun Nisha ta yi a kwance tana kuka. Ta rungumo ta a hankali ta ce, "Ki bar kuka Lilsis, inda na gaya miki shi za a yi. Amma sai time yayi." Share hawaye ta yi ta miƙe tare da gyara zama. Ta kurawa yayar ta ta ido, tana ganin kamar ta ma fita shiga tashin hankali. Karfe 8 suna zaune a falo, Imam ya shigo hannunsa riƙe da ledoji manya. Da sauri mamma ta yi gurinsa tana cewa, "Barka dai Habibi." Murmushi Imam ya yi kana ya rungume ta ya ce, "Ya ayyuka?" Mamma ta ce, "Lafiya lau." Kallonsa ya kai ga 'ya'yan nasa da suka takure guri ɗaya. Ya ce, "Foja, lafiya kuwa?" Hada ido da mamma Foja ta yi, mamma ta sakar mata harara. Foja ta ce, "Lafiya lau Imam." Nisha ta yi carab ta ce, "Imam wallahi." Mamma ta katse mata zancen da cewa, "Ai ba sai kin faɗa masa ba, ni kaina zan sanar da shi yayi surki." Zaro ido Nisha ta yi cikin mamaki ta kalli mamma. Kana ta sunkuyar da kanta, Imam bai fahimci komai game da su ba, ya wuce side ɗinsa. Ko zama bai yi ba, mamma ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ya Habibi, mun yi baƙo fa." Murmushi Imam shi ma ya ce, "Masha Allah, daga ina?" "To zauna mana Imam ka sha labari." Imam na cire doguwar rigar jikinsa ya zauna tare da sauraron ta, ta ma rasa ta ina za ta fara. Sai ta tsinci kanta da cewa wanda yake son Nisha ne ya zo. So kuma dama akwai mai son ta ne tuntuni? A'a, mamma ta ce, ɗazu fa ya zo, amma suna yawan waya da ita ko da yaushe. Masha Allah, Imam ya ce, "Daga ina yake?" Sai da ƙirjin mamma ya ba da dum, sannan ta yi ta maza ta ce, "Yaron gwamna ɗin garin nan."
A zabure Imam ya miƙe tare da cewa, wai da gaske yake? Iman, wayata babu caji, da na nuna maka fotonsa ka tabbatar. Mamma ta faɗa cikin sanyin zuciya tana ganin maganar ta ta samu karɓuwa. Ya aka yi suka haɗu? Imam ya tambaya yana jiran amsar mamma. Yanzu dai duk ba lokacin wannan ba ne, ya ce yana so a yi bikin nan da sati 2 ko 3. Mamma ta faɗa tana washe haƙura kamar gonar auduga. Kallon baki da hankali Imam ya yi mata kana ya ce, so mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.